Yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana ya ji wani mutum yana ɗaga sauti a kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kira shi ya ce, "Kai mutumin ina ne?" Ya ce, "Daga wuri kaza nake." Da ya ambaci wurin, sai ya ji cewa lallai ba mutumin Madina ba ne, ya zo daga nesa, ta yiwu bai san hukuncin ba. Ka ji adalci irin na Umar ko? Eh, ai za mu zo magana kaɗa a kan shi a gaba, saboda wasu da an ce Umar ɗin sai su ji kaman ba sauƙi. A duk duniya kana neman daga cikin mutane masu sauƙin hali, Sayyidina Umar yana cikinsu. Wallahi tallahi, Sayyidina Umar yana cikinsu. Mutum ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Shi Allah ya bashi tsananin biyayya ne ga Alƙur'ani. Allah ya modelling ɗin rayuwarsa, duk inda ake so Ƙur'ani ya bi, Allah ya sa rayuwar Sayyidina Umar ta bi ta wannan wurin. In ana buƙatan sauƙin da ta fita kowace, to za a same ta a wurin shi. Haka idan ana buƙatan a tsaya a dakan, a yi muzurai, a tada ƙura, to nan ma kuma fa ba dama. Wannan kuma haka ake son shugaba ya kasance, shugaban da zai iya karya mai ƙarfi duk ƙarfin shi idan azzalimi ne, sannan zai iya ɗago mai rauni duk rauninsa, ya ji yana da gata matukan an zalunce shi. Wannan shugabanci ne. Shi yasa Sayyidina Umar ɗin Allah ta'ala ya bashi damarmaki masu yawa a cikin rayuwarsa, kamar yadda za mu ji a gaba kaɗan.